Ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, ma'ana ya saba busa muku rai. Wannan shine fasan ma halil awwal, ya kira halin farko shine lokacin da babu, ya kira shi da suna mutuwa. Wasan ma hazihi nasha'a, wannan kirkira da aka yi wa mutane kuma Allah ya kira ta hayat. Don haka ya ce summa yumitukum summa yuhyikum, sannan Allah zai kashe ku ya kuma sake rayar da ku. Wali haza, don haka ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda Ubangiji ya gwada ku ya gani bayan da aka karɓi rayukan kuma aka tada ku, sai a je gurin gwaji, gurin awo, don a tantance a cikin kuwa ya fi kyakkyawan aiki. Muhammad bin Ajlan ya ce walam yaqul aktharu amala, Allah bai ce liyabluwakum ayyukum aktharu amalan ba. Yawan aiki Allah yake so ba, mai kyau aiki, amalan salihan, salihan nagari ake so, ba yawa. Don haka Allah ya ce don ya jarraba ku ayyukum ahsanu amalan, bai ce aktharu amalan. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah mabuwayi ne, ya gagara, duk da gagararsa amma yana da yawan gafara. Huwa al-aziz al-azimul mani'ul jani, Allah gagararre ne, Allah mai girma ne, Allah ba a tunkaransa. Wa huwa ma'a zalika ghafurun liman taba ilaihi wa anaba, duk da haka yana gafarta wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi, ba da ma asahu wa khalafa amru, bayan da ya saba, wato ya saba masa, ya saba ma lamarinsa. Wa in kana ta'ala azizan, duk da Allah yake mabuwayi, huwa ma zalika yaghfiru wa yarham, duk da haka yana gafara, yana jin kai, wa yasfah wa yatajawaz, yana kauda kai daga laifin masu laifi, yana yi musu rangwame. Dan haka Allah ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shine wanda ya halicci sammai bakwai tibaqan, wato rufi kan rufi, wani rufi kan wani rufi. Wa hal hunna mutawasilatin bi ma'ana annahunna alawiyatun ba'daha ala ba'd, shin da aka ce sammai bakwai tibaqan, rufi kan rufi, shin amammanne suke, kowane rufin yana makale da wani ne? Aw mutafasilan bainaha khala, ko kowane rufin can daban yake, tsakaninsu akwai tazara inda ba komi? Wannan malamai sun yi maganganu biyu akan wannan. Magana mafi inganci magana ta biyu, kamar yadda hadisin wato Isra'il nan ya nuna cewa tsakanin kowace sama zuwa sama tafiyan shekara 500 ne, kenan ba a makale suke ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin, ba ka ganin wata matsala, ba ka ganin wata illa, ba ka ganin wani aibu a cikin halittar nan ta mai rahama. Ka kalli sama, za ka ga sama nan a jere take, a daidaice, laisa fiha ikhtilafun wala tanafurun wala mukhalafa, ba inda ta malgwade, ba inda ta yi tudu, ba inda ta yi rafi, ba inda wani da ƙasa take, ba inda wani aibu yake, ba inda wata kuruwa take a jikin saman nan. In dai ka kalle ta kawai daidai za a ganta, ba wanda ya taba daga kansa sama ya ce saman nan yau ba daidai take ba, ya ce nan ya malgwade, ko nan ya yi kwana, ko nan ya yi rafi, babu. Sai Allah ya ce farji il basra, maimaita kallo, ka sake duba, yanzu ma Allah ya baka dama. Hal tara min futur, ay unzur ila sama fata'ammalha, kalli saman ka sake la'akari, ka ba da hankali. Hal tara fiha aiban, shin zaka ga wani aibu a ciki, ko naqasan aw khalalan aw futuran, akwai wata tawaya ko wani aibu ko wani kuluwa? Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Imam Sauri da wasu suka ce min futurin ay shuqu, shin akwai wani kuluwa, akwai wani ketuwa a jikinta? Imam Suddi ya ce min futur ay khuruq, wato yaguwa. Haka dan Abbas ya faɗa. A wata ruwaya ay min waha, ko kaga wani guri inda ya rauni kace nan ya kusan kulewa. Qatada ya ce hal tara khalalan ya ibn Adam, shin kaga wata aibu, kaga wani guri da ya cancanci gyara a sama ya kai dan Adam? Faɗin Allah da ya ce summa rji'il basara karratayn, sa'annan ka maimaita kallo har sau biyu, karratayn marratayn. Yanqalib ilayka al-basru khasi'an, ganinka zai dawo a kaskance. Mujahid ya ce sagiran, wato a kaskance. Wa huwa hasir, ganin yana dakushewa, kamar yadda ka sa wuka mai kaifi kana yankan abu, za ta dallashe ta zama ba kaifin. To haka za ka yi ta kallon ka kurawa abu ido, tun kana gani idan ka fara dishi dishi dishi, har ya zama idan ka ya ɗau hayaki hayaki, yayi wani hawaye hawaye, har ya zama ba ka gani. To ka kwallawa saman nan ido don ka hango aibu, ka hango inda gyara yake, ka hango inda tawaya take, ka hango inda kuruwa take. Yanqalib ilayka al-basru khasi'an, Ganinka zai dawo a ƙasƙance. Wa huwa hasir, ganin naka ya zama kalil, ya dakushe har baka iya gani. Imamu Mujahid da Qatada da Sidi suka ce wa huwa hasir ay al-munqati, ganinka zai yanke min al saboda kasawa. Wa ma'anar aya, abin da ayan take nufi, innaka law kararta al-basra mahma kararta, da zaka maimaita kallo zuwa saman nan iya iyawarka ba so bi kaɗai ba, lan qalaba ilayka ay raja ilayka al-basru khasi'an, da ganinka ya dawo a kaskance, an tara aiban aw khalal, bisa ga kaga wani aibu ko kaga wani matsala, sai dai ganinka ya dawo a kaskance. Wa huwa khasir ay kalil, ganin naka yana dakushewa, ba za ka gani ba, ba za ka gani ba. Kadin qada min al-iya, ganin naka zai zama ya yanke saboda kasawa, min kasrati takrar, saboda ka maimaita, ka kalla, ka sake daga kai, ka sake kalla. Wala yura na kasan, ba za a ga wani tawaya ba. Walamma nafa anha fi khalqiha naqas, da Allah ta'ala ya kore tawaya a halittan saman nan, bayyana kamalaha wa zinataha, sai bayyanar da kamalan saman nan da kuma adonta. Sai ya ce walakad zayyana sama a duniya bi masabiha, haƙiƙa mun yi wa saman nan ta ɗaya ado da almasabiha, fitillu, wa hiya alkawakib, su ne tauraru, allati wudi'at fiha, wa'inda aka aza su a cikin sama din, min sayarat, na daga tauraru da ke kai komo, wasawabit, da wanda suke tabbace a guri ɗaya. A faɗin Allah ta'ala da ya ce waja'alnaha rujuman lishayatin, mun sanya daga cikin taurarin nan akwai na jifan shaidanu. Wannan adad damiri fi qawlihi waja'alnaha, wakilin suna da ya ce muka sanya su, ya dawo ne akan jinsin wato masabiha, jinsin taurarin, la ala ainiha, ba dukkanin taurarin ne ake jifan shaidanu da su ba, wani kaso ne daga cikin su. Li'annahu la yurma bil kawakib bis allati fis sama, domin taurarin da ke saman nan ba da su ake jifan shaidanu ba, bal bi shahabin min duniya, akwai wani ashab, wani yula, wani tauraro masu ƙarfin haske da ba su kai wajen wa'incan na sama ba. Wa qad takunu mustamiddatan minha, wani lokaci ta yiwa daga cikin wa'incan ne Allah ke ware su su zo su zama 'yan gadi su wa'innan tauraro, wallahu a'lam. Da su waɗannan taurarin su ne ake gurgo shaidanu da suka je satar zance, da su ake jefo su. Allah ya ce wa atadna lahum azabas sa'ir, kuma shaidanun nan mun tanada musu, wato ja'alna li shayatin hazil khizy fi dunya, shaidanun mun san musu wannan narko, wannan abun kunyata a nan gidan duniya. Wa atadna lahum azabas sa'ir fil akhirah, kuma mun tanada musu azaba na wuta a lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a farkon suratul Safat. Allah ya ce inna zayyana sama'a dunya bi zinatin kawakib, hakika mun yi wa sama ta duniya ado da ado na taurari, wa hifzan, kuma mun sanya su tsaro, min kulli shaytanin maridin, daga dukkan wani kangararren shaytan, la yasamma'una ila al-mala'il a'la, ba su isa su je sauraro ga jama'a maɗaukaka ba. Satar zance da suke zuwa wajen mala'iku yanzu an sa security. Wa yuqzafuna, ana jifar shaidanu, min kulli janibin, daga kowane gefe, duhuran, ana nisantar da su gabarin zuwa satar zance. Wannan a gidan duniya kenan, za a koro a darkake su. Walahum azabun wasib, sannan a lahira suna da azaba dawwamamme. Illa man khatafa al-khatfata, sai dai wanda ya dan fisgo wata kalma, shi ma ya sauri yana ƙoƙari ya kai kalmar zuwa ga shedaninsa na mutum, boka kenan. To wani lokaci zai samu yana gaya wa shedan ɗin bokan, wani lokaci kafin ya kawo tauraron ya cin masa ya kona shi. Shi yasa bokaye wani lokacin suka je waɗin shaidanu suka sato wannan kalma cewa wane zai mutu a shekarar nan, an faɗa, Allah ya bayyana wa mala'iku, mala'iku sun ji. To idan mala'iku suna taɗi a tsakaninsu, wayannan shaidanu sun sato irin wannan magana sai su gaya wa boka, sai ku ga boka ya faɗi wata magana, wata ran ta zama gaskiya. To da irin wannan sai haɗa ƙarya 100 sai ya yaɗa. Sau tari za a samu irin wannan magana da shaidanin ya samu ya kawo masa kafin tauraron ya riske shi. Shine za ku ga jifa jifa ana samun abin da ke wakana a cikin waɗannan maganganu na bokaye. Shine Allah ya ce illa man khadifa al-khatafata fa atba'ahu shihabun thaqib, sai dai wanda ya rifto wata kalma riftowa, sai ko wani tauraro mai tsananin haske zai biyo bayan shi. Qatada ya ce inna ma khuliqat hazihi an-nujum li salasi khisalin, Waɗannan taurari da Allah ya halitta, Allah ya halicce su ne don abu uku, illa iyaka. Abu na farko, khalaqaha Allahu li zinatin lis-sama. Allah ya halicci taurari don su zama mai ado ga sama. Wa zayyana halin nazirin wa rujuman lishayatin, don su zamo abun jifa ga shaidanu masu zuwa satar zance. Abu na biyu kenan. Abu na uku, su zamo alama. Allah ta'ala ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Mutane na iya gane hanya, suna iya shiriwa da tauraro, suna tafiya cikin duhun kogi ko duhun sarari, mutum ya rasa ina ne gabas, ina ne yamma, a ina gari yake, sai ya ce haka da tauraron nan in ka bi sai gari kaza. Wannan matafiya fatake sun san wannan, ko masu tafiya kan ruwa suna ɗaukan saiti da tauraro, za su kai kuma inda suke so ba tare da sun bata ba, don babu wani abu ko bishiya ko wani abu to da tauraro ko a cikin sahara da daddare da su ake kwatanci, ko a kan filin ruwa. Don haka waɗannan ayyuka uku don su ne Allah ya halicci taurari, su zamo ado ga sama, su zama tsaro ga sama, wato rujuman lishayaɗin, su zamo alamat wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Waɗannan su ne ababe uku. Faman ta'awwala fiha ghairi zalik, duk wanda ya ta'awilin wani haka ya ce akwai tauraron da in ya fito arziki ne zo, in tauraro kaza ya zo tsiya za a yi, wannan tauraro ya fito sarakuna ne za su mutu, in wannan tauraro ya fito shekarun nan mata za a haifa. Duk wanda ya tawilin irin wannan, faqad qala bi ra'ayihi, ya faɗi abin da ya ga dama ne. Wa adaa nasibahu, ya wulaƙanta nashi rabo na ilimi, wa takallafa ma la ilma lahu bihi, ya kallafa wa kansa abin da bai da sani, sani ne na Allah ya ɗauko yana so ya ba kansa. Na'am.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خازنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
To, ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa walillazina kafaru bi rabbihim, ai wa atadna lillazina kafaru bi rabbihim, mun tanadarwa waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu azabu jahannam, an yi musu tanadin azabar wutar jahannama. Wa bi'sal masir, ai bi'sal ma'al wal munqal, tir da wannan makoma, tir da wannan majuya in ta zama wutar jahannama. Iza ulqu fiha, da zaran aka jefa su aka wurga su cikinta, sami'u laha shahiqan, za su ji tana wato asiya, tana ihu ita wutan. Haka Ibn Jarir ya ce, ya'ani asiya, tana ƙara, wa hiya tafur, tana tafasa. Imamu Sauri ya ce tafur tagli bihim, tana tafasa da 'yan cikinta tana juya su, kama ya galil habbul qalil fil ma'il kathir, kamar in aka cika tukunya da ruwa aka ɗibi wani ƙwayan gero ko dawa aka zuba cikin, tana tafasa tana juya shi, haka 'yan wutan take juya waɗanda ke cikinta. Faɗin Allah ta'ala da ya ce takadu tamayyazu minal gaiz, tana kusa tamayyazu ta gugunce ta yi ambaliya inda ruwa yake fallewa a dam, ya fasa nan ya fasa nan ya fita nan ya fita nan, haka wutan take kusa ta yi. Takadu ta yanfasilu ba'daha min ba'd, tana kusa sashen ta ya faffalle nan ya gudu nan ya gudu, min algaiz, saboda tsananin fushinta da take, ta hasala da 'yan wuta, ta rasa abin da za ta yi musu, ƙunar da take wa 'yan cikinta, takaicinsu da take ji, ta rasa yadda za ta yi, ta yi kusa ta yi ambaliya ta karkatse wutan saboda takaicin wa'inda aka tura mata a ciki da take kuna su. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk sa'an da aka jefa wasu jama'a ciki, aka ɗauko tawagar ɗan luwaɗi aka jefa, masu tsaronta sai sun tambaye su, ku manzanni ba su zo sun muku gargaɗi ba, wannan abun ba kyau? In aka ɗauko mazinata, in aka ɗauko masu shirka, in aka ɗauko mashaya, maƙaryata, magulmata, duk wata tawaga da aka sa, sa'alahum khazanatuha, masu tsaron wutar zabaniyawa sai sun tambaye su tambaya ta bakanta rai, alam ya'tikum nazir, shin masu gargaɗi ba su zo muku ba ne? Qalu bala, Ce tabbas masu gargaɗi sun zo, qad ja'ana nazirun, haƙiƙani masu gargaɗi sun zo mana. Faka zabna, sai muka ƙaryatar, wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay, Allah bai saukar da komai ba, in antum illa fi dalalin kabir. Sai mala'ikun su ce kai, ku dai ba ku zama cikin wani abu ba, kun cutar da kanku, don kun kasance a cikin babban bata wanda ba ku taɓa samun shiriya bayansa. Allah ta'ala yana ambatan adalcinsa game da halitta, wa annahu la yu'azibu ahadan, cewa baya azabtar da wani illa ba da qiyamil hujjati alaihi, sai bayan da an tsayar masa da hujja, wa irsalir rasuli ilaihi, an tura mai da manzo, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu zama masu azabtar da wata al'umma ba sai mun turo da manzo. Haka Allah ta'ala ya ce hatta iza ja'uha, har lokacin da suka zo wa wutar, futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofin saboda zafin ta ya tarbe su. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron wutan za su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku daga cikin ku ƴan adam cikin ku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta maku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum, suna yi muku kashedi, suna ja muku kunne, suna gargadar ku, liqa'a yawmikum haza, game da haɗuwar ku da wannan ranar taku. Qalu bala, sai su ce tabbas manzannin sun zo, walakin sai dai ina hattara ba ta maganin kaddara. Haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ta riga ta cancanta akan kafirai. Wa hakaza adu ala anfusihim bil malama, haka za su koma da zargi bisa kawunansu. Wa nadimu, za su yi da na sani, haisu la tanfa'uhumun nadama, a sa'ilin da da na sani ba ta amfanansu. Faƙalu, sai su ce law kunna nasma'u aw na'qilu, inda a ce muna ji, inda a ce muna da hankali a gidan duniya, ma kunna fi ashabi sa'ir, ai da ba mu zama ƴan wuta ba. Inda muna ji, inda muna da hankali, ma kunna fi ashabi sa'iri, da ba mu zama cikin ƴan wuta ba. Law kanat lana uqulun nantafi'u biha, inda muna da hankula da muke amfana da su, aw nasma'u ma anzalallahu min alhaq, ko muna jin abin da Allah ya saukar na gaskiya, lama kunna ala ma kunna alaihi min al-kufri billahi, da mun kasance akan abin da muka kasance na kafircewa Allah ba, wal ittiraru bihi, na rudu gabarin bin Allah ba. Walakin lam yakul lana fahamun na'ayi bihi, sai dai ba mu da fahimta da za mu fahimta da ita, za mu fahimci ma ja'at bihi rusul, abin da manzanni suka zo da shi. Walau kana lana aqalun yarshiduna ila tibaihi, inda muna da hankali da zai shiryar da mu gabin manzannin, ai da abin da ya faru da mu ɗin nan bai faru ba. Sai Allah maɗaukaki ya ce fa'atarafu bi zambihi, sun yi furici, sun tabbatar da laifinsu, su da kansu suka faɗi laifinsu. Allah ya ce fasuhuqan li ashabi sa'iri, sai a gargada su, a tura su tare da 'yan wuta. Imam Ahmad ya rawaito daga Abil Bakhtari At-Ta'i ya ce akhbarani man sami'ahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya ji wannan magana daga bakin manzon Allah ya ban labari, annahu qala, manzon Allah ya ce lan yuhlikan nas hatta yu'azzaru min anfusihim, mutane ba za a halakar da su ba, ko ba za su taba zama halakaku ba, sai an yanke musu hanzari daga kawunansu, sai an ba su hanzari sun ƙare, ba su da abin da za su gaya wa Allah su tukuna su zama halakaku. Na.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
يقول تعالى مخبرا عمن يخاف مقام ربه. Allah Maɗaukaki yana faɗi game da waɗanda ke tsoron matsayin Ubangiji, mai tsoron girman Ubangiji, tsayuwa gaban Ubangiji, fi ma bainahu wa bainahu, wanda ke tsoron abin da ke tsakanin shi da Ubangiji. Iza kana ga'iban anin nas, in ya zamo ya faku gabarin mutane, bayan kuf anil ma'asi wa yaqumu bi da'a, ko mutane na ganin sa ko ba sa ganin sa, to zai kame kansa daga sabo, kuma zai tsayu da yi wa Allah da'a.
Haisu la yarahu ahadun illa Allah, ta inda kowa bai ganin sa sai Allah ta'ala. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wayannan da ke tsoron ubangijinsu a fake a keɓe. Allah ya faɗa ya ce bi anna lahu, wanda ke da wannan hali yana da magfiratu, yana da gafara daga wajen Ubangiji, wa ajrun kabirun, da kuma wata babban lada, ayyukaffiru anhu zunubahu, Allah zai kankare masa laifukansa, wa jazihi bisawabil jazil, da kuma yi masa sakayya da lada mai yawa. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Buhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atu, mutane bakwai ɗin nan, yuzilluhumullahu, Allah zai shigar da su inuwa fi zilli arshi, a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa, yawma la zilla illa zillahu, randa ba wata inuwa sai inuwarsa. Fa zakara minhum, cikin mutanen manzon Allah ya ambaci rajulun da atu imra, mutumin da wata mata ta kira shi, za ta mansabin wa jimal, mai matsayi mai kyau, gata tana da matsayi, gata da kyau, ta kira shi don yayi aikin alfahasha da ita. Sai ya ce mata inni akhafullah, ina jin tsoron Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya sadaukar da abun sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye sadaka din, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hagunsa bata san abun da damansa take ba, mana hatta irin matansa da 'ya'yansa ba su san wannan alkhairin da ya ba, har mutanensa na kusa-kusa bai bayyana musu ga aikin ne da alkhairi. To manzon Allah ce da irin wannan. Summa qala munabbihan ala annahu mudaliyun ala dama'ir was sara'ir. Sannan Allah maɗaukaki ya faɗi yana ba da labarin cewa yana hange, yana tsinkayar abin da ke kudurci a zukata da ababen da aka yi su a asirce. Sai ya ce wa asirru qawlakum, ku asirtar da zantuttukan ku, aw jaharu bihi, ko ku bayyanar da su, innahu, saboda shi Allah alimun, masani ne bi zati sudur, ga abin da ke cikin zukata, bima khatara fil qulub, abin da aka yi tunaninsa a zuciya ma Allah ya sani. To balle wanda aka faɗa a fili, balle wanda aka zo aka yi rada, aka yi kuskus, Allah yana ji. Ala ya'lamu man khalaqa, ala ya'lamu al-khaliq, wanda ya halitta ya sani, man khalaqa, wanda ya halitta. A wani faɗin suka ce a'a, ya'lamu man khalaqa, Allah ya san wanda ya halitta. Bi ma'ana ya'lamu Allahu makhluqahu, Allah ya san ababen halitta. Sai zaman man khalaqa, ma'ana man shi Allah din kenan, shi wanda ya halitta, man khalaqa wanda ya halitta, ko kuma man khalaqa wanda ya halitta. Amma maganan fari ita tafi cewa ala ya alamu man khalaqa, wato wanda yayi halitta ya sani, ba ma'anan Allah ya san wanda ya halitta ba. Don in wannan ne kamata ya larabci ya zo da ma khalaqa, abin da ya halitta, domin man wani lokaci tana takaituwa akan yan adam. Wa huwa al-latiful khabir, Ubangiji ta'ala al-latif mai rausayawa bayansa ne ko mai labari ne. Summa zakara ni'matahu ala khalqi, sannan Allah maɗaukaki ya ambaci ni'imar da yawa bayi, fi taskhirihi lahumul arda wa tazlilihi iyyaha lahum, tun da ya fore wa bayansa ban ƙasa ya kuma sauƙaƙe tafiyanta, ya miƙe ƙasar nan, ba a yi ta jigayi ko ina tudu da rami rami, in za ka zo sai ka yi riƙe-riƙe ka gangara ba, sai aka yi ta ƙasa bai ɗaya. Da Allah ya ga dama haka za a yi ƙasar nan, wani guri sai a yi ta ƙaton tarin ƙasa ko ƙaton tarin dutse, wani ƙaton gangare, ba kai saka bi da mota ba, da mashin ma ba kai ba, da ƙafan ma sai kana yi kana riƙe abu don kar ka suntuba. To sai Allah ya baje ƙasar nan, aka gyara ta, aka fore ta, aka maida ta natsatsiya ba ta motsi. An ja'alaha qaratin sakina la tamid wala tanqarib, aka sata ta zama natsatsiya, aka miƙar da ita yanda ba ta raurawa. Bima ja'ala fiha min aljibal, ta yanda Allah ya sanya duwatsu a ciki, wa anba'a fiha min aluyun, ya bubbugar da idanuwan ruwa a kanta, wa salaka fiha min as-subul, ya yanka hanyoyi ta ko ina za iya abi a kanta, wa hayya fiha min almanafi, ya kuma shirya ya tanadi kayan amfani a ban ƙasan, wa mawadi'iz zar'i was simar, da guraren da za a iya shuka, za a iya sa 'ya'yan itatuwa, duka Allah ya tanada wa bayi. Ma'ana ta zilili kenan, ya fore ita wannan ƙasa. Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha, ay fasaru haisu shi'tum, ku tafi akan kafadunta, ma'ana ku tafi inda kuka ga dama, min aqtariha, a cikin karkara, a cikin sasanninta, cikin bangarorinta, fi anwa'il makasib wal matajir wa tijarat, ku je ku yi dukkan nema, ku je ku yi dukkan kasuwanci. Wa'lamu anna sa'ayakum la yajdi alaykum shay'an, ku sani ƙoƙarinku, neman ku, bajintar ku ba za ta tsinana muku komai ba.
Illa an yassirahu Allahu lakum. Abinda kuke neman sai in Allah ya sauwaƙa muku. Da ƙarfinka da ƙwarewarka Allah bai baka ba za ka samu. Wali haza qala, dan haka ya ce wa kulu min rizqi, ku je ku ci daga arzikin Allah. Wasayu fi sabab la yunafi tawakkul. Wato aje ayi sabab, ayi ƙoƙarin nema, ba yana nufin babu tawakkuli ba ne. Mutum ba zai zauna ce na dogara da Allah, Allah zai kamo in ci in sha ba. A'a, zai je kasuwa ya saya ya sayar tare da ya dogara ga Allah. Zai je gona ya shuka, ya nome, ya jira tare da ya dogara ga Allah. Zai yi kiwo, ya aje dabba yana jiran ta haihu ya samu tare da ya dogara ga Allah. Kenan yin aiki ba yana nufin babu tawakkuli ba ne. Kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito daga Umar ɗan Khattab ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro gare shi, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da Allah zai ci da ku yanda yake ci da tsuntsaye. Tagdu khimasa, ana wayuwar gari cikin su a makale saboda yunwa, wata ruhu bitana, kafin yamma cikin su kuma ya cika dab. Ba sa da rumbu, ba sa da banki, ba sa da gidan ajiya, kuma ba sa noma, ba sa kasuwanci. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Fa asbata laha rawahan wa guduwa. Amma tsuntsayen nan da aka ce suna dogara ga Allah, Allah yana ci da su, amma Allah ya tabbatar da suna tafiya wajen neman abinci da me? Da yamma. Da safe ko suna tafiya kuma da yamma. Kaga kenan akwai al-gudu, akwai kuma ar-rawah. Duk da sun dogara ga Allah, wa huwa al-musakhkhir al-muyassir al-musabbib. Allah shine mai horewa, mai sauƙaƙewa. Allah ta'ala ya ce wa ilaihi nushur, kuma zuwa ga Allah makoma take ranar alkiyama. Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Suddi da Qatada suka ce manakibiha ay atrafiha wa fijajiha wa nawahiha. Da aka ce kafadun ƙasa din, ana nufin ɓangarori da kwazazzabanta da dukkan nahiyoyinta. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce manakibiha ma'ana aljibal. Abi Darda ya ce famshu fi manakibiha, ya ce aljibal. Ina ga a nan ya kamata mu takaita. Baki ɗayan abu da muka faɗe shi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi ya amfanar da mu. Wanda muka faɗe shi akan kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Wanda muka faɗe shi bisa ƙarancin sani, Allah Maɗaukaki ya sanar da mu. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal.